Halin da muke ciki na musamman sata jarabawa, wanda yau tun yana abin haɗi har ya zan abin madalla, to babban musiba ta ga ƙasar ga. Yanzu ƙananan makarantunmu na firamare da sakandare, musamman sakandare, sata ansa ta zanka wani abu wanda ya zan doka. To wannan babban musiba ta ga ƙasar ga. Wallahi matsawar ba a yi maganin sata jarabawa ba, ya zan kowa zai rubuta jarabawa ya ci abin da ya sani, har abada ilimin ƙasar ga bai gyaruwa.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin al'ummar mu daga nan Amhar TV. Nuhu Bakar Damboa, inda muke tare da bakuncin Farfesa Tahiru Ahmad Sifawa, mataimakin shugaban jami'ar jihar Sokoto a sashen mulki, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Usman bin Fodiyo da ke garin Sifawa.
To wallahi kan muna cikin yanayi wanda adda bakin ciki, don magabatanmu waɗanda na yi fafutuka sun kwato mana yancin mu ga tura, duk matasa na ire-iren kuna Nuhu su Sardauna, duk sadda sun kai fafutuka irin ku, suna matasa irin ku, sun ka sun ka fuskanci turawa, sun ka yi kalubalance su, kuma sun kwato mana yanci, sun ka kore turawa. Amma yanzu abin takaici, matashi ba wai ya ta ya kalubalanci turawa ba. Yanzu kai wace mazaɓa kake? To yanzu ko kansilan ka baka ya kalubalanta, balle ka kai ga ciyaman ko gwamna, balle ka kai ga shugaban kasa, balle a ka ketara Ingila ka ce ka ta ganin sarauniyar Ingila akan wani abu da ta yi wanda ba daidai ba. To kaga matasan mu, waccan nagarta da aka matasa da na gabata babu ta. Kuma gaskiya daga cikin abin da ya taimaka ga wanga har da taɓarɓarewar ilimi. Yanzu za ka ga mutum ya yi digiri ya gama, amma har yanzu bai koya karatu da rubutu da ya kamata ba, balle har yanzu yana da ƙarfin gwiwa da yana ta ya tsaya ya yi ja in ja da bature. Ko bakin bature ma in sun gamu, tsoron ma ya buɗe baki ne ya magana. To kaga lalacewa darajar ilimi tana ga cikin abin ga sai ya zama mutum yana da wani deficiency wanda ka sa mai tsoro na hakki ne, sai ga an taka amma bai yi magana. So kuma tarbiyya, magabatanmu matasa na da suna samun kyakkyawar tarbiyya a gidajensu, sun san ya kamata, suna da tarbiyya ta addini ta al'ada. Saboda haka kowa na gudun abin haɗi, kowa abin da ya guri ya abin madalla. To wannan sai yasa da sun kai fafutuka sun ka samu mulki, sai sun ka kyautata mulki da ƙasa ta ci gaba. Amma matasa yanzu da tarbiyyar ta taɓarɓarewa ta taɓarɓarewa, sai zan ba su da irin waccan tarbiyya. Kuma matashin yanzu sai zan galibi abin da ma ya so jin daɗin duniya. Shi yasa ka ganin kowace Najeriya ana lalacewa. Don yanzu in ka diba ɓannar da an kai lokacin jamhuriya ta biyu, lokacin mulkin Shagari, yan shekarun da na gabata su kaso aka yi ana cewa ba su kyauta ba, sun kwashe dukiyar ƙasa. Amma in ka kamanta su da abin da ya faru jamhuriya ta uku, sai ka ga cewa wasu mutanen kirki na. In ka kamanta 'yan jamhuriya ta biyu da 'yan jamhuriya ta huɗu yanzu, abin da gudana, sai ka gane su kawo wasu waliyai. Mutum zai shugaban ƙasa ga wancan lokaci, in ma ana ganin ɓannata an gane shi da wata dukiyar da aka zargi, to yanzu wanda ya ciya man ƙauyen su ya hishi kwasa dukiyar jama'a. Saboda haka kaga kenan abin kullun ja baya kai, saboda matasan suna ƙara haɗamar duniya. Yanzu kai ƙarshen ta ban san abin da a cikin zuciyarka ba. Akwai wani matashi da muka magana cikin aji wajen ƙoƙarin lurashe su, abin da ya ce min yana son ya gida wanda ya girma faculty mu, Faculty of Art and Social Science na Sokoto State University. Kaga ka wani gari na. To a ce matashi ƙarami wai har yana jin cewa yana iya gida wanda ya girman wannan, to kaga mahaukaci na. Tsananin lalacewa kenan da hauka. In dai har cikin zuciya ta yana gure mallaki gidan da ya haka nan, to kaga irin wanga matashi a kowanne za a yi ƙasa ta gyaru ƙarƙashi ne. To shi yasa kaga ba a ce matasa ka a ba su mulki ba, ya kamata a ba su, amma matsalar da muke ciki, nagartar ta matasa ta yi karanci. Sai zan abin da ma yanzu shugabanni yanzu suka so wanda ya wadace su, sai ga matasan da ƙarƙashin su ma haɗa musu ta wuce nan. Shi yasa ganin ka wani ka ce ma kullum gara jiya da yau. In ka diba yanayin mulkin Najeriya da yadda aka kwasa dukiyar mutane, yadda an ka kwashi dukiya wancan dispensation in wanga, to sai a wuce haka nan. Kuma ba komai yasa ba, nagartar matasa ta da ta ragu. Ba yana nufin ba matasa na ƙwarai ba ko matasa su baffa fituka ta ƙoƙarin shiga a yi da su ga harkar mulki. A'a, ya kamata shiga a yi da su, amma dai suna da ƙalubalen Sai sun koma sun gyara tarbiyyarsu, sun gyara zukatansu, ya zan abin da an manufarsu al'umma da ci gaban ƙasa, ba wai abin da an manufarsu jin daɗin duniya ba. In jin daɗin duniya an manufarsu, to babu wani abu za su yi. In ma sun samu mulkin, sai ga yanzu in ka diba da yawa, ai an yi ta samun matasa a Najeriya 'yan kwana 'yan shekarun baya bayan ga waɗanda suna samun mulkin. To amma in kana kace ka auna abin da suka yi da waɗanda ba matasa ba ga karnin su, sai ka ga cewa matasa masu yin tabargaza. Saboda haka a gaskiya akwai wannan ƙalubale. Na farko dai, ai ƙoƙarin inganta ilimin Najeriya ne ya ƙara hankali da tunanin mutane, sannan kuma a yi ƙoƙarin uwaye da shugabanni su yi ƙoƙarin gyara tarbiyyar matasa, saboda tarbiyyar matasa su zama masu nagarta, waɗanda abin da an manufarsu al'umma ba ƙashin kawunan su ba. To an ka samu ga matasa sun ka samu nagarta, to babu shakka in sun anshi mulki za ga an samu bambanci. Don abin da bambancin matashi in yana da nagarta da wanda ba matashi ba, shi wanda ya tsuhuwa yana ƙawazuci da son abin duniya da tunanin abin da zai tara abin mai iyali ne, saɓanin matashi da shi kuma ba shi a gaba ne ba. To in matashi na nagarta, babu shakka duk lokacin da ya samu dama za ka ga bambanci kuma za ka ga ci gaba. Amma in matashi bai da nagarta, to gaskiya babu wani alheri da aka samu karkashi ne, har sai ya zan tsoho mai gudun abin kunya ko tunani ya kamata sai ya ɗara shi. To gaskiya abin da zan ruhe da shi, shi ajiyar hankali ga matasa, suna ka jawo mu ga abin da shi matasa, cewa gaskiya matasa su tashi tsaye wajen karatu, karatu mai inganci. Halin da muke ciki na musamman sata jarabawa, wanda yau tun yana abin haɗi har ya zan abin madalla, to babban musiba ta ga ƙasar ga. Yanzu ƙananan makarantunmu na firamare da sakandare, musamman sakandare, sata ansa ta zanka wani abu wanda ya zan doka. To wannan babban musiba ta ga ƙasar ga. Wallahi matsawar ba a yi maganin sata jarabawa ba, ya zan kowa zai rubuta jarabawa ya ci abin da ya sani, har abada ilimin ƙasar ga bai gyaruwa. Kuma matsawar ilimin ƙasar ga bai gyaru ba, ya zan an ba da ilimi wanda ilimi, to har abada ba mu zuwa ko ina, ba mu ci gaba. Don halin da muke ciki yanzu, dan abin da mun kai da shi na ilimi bai isa mu mu ci gaba mu zan daidai da kowa duniya. To kuma ga abin ga kullum taɓarɓarewa ya kai. Duk inda ka ga ya ci gaba duniya, wallahi ilimi na. Duk kimiyyar da gani ta duniya ilimi ta. Kuma ba a kimiyya a ci gaba sai an yi kimiyya ta gaskiya. Yanzu wanda ya sata ansa ya zan injiniya, ya za a yi zan injiniya? Ba suna kayin ginoni suna faɗuwa suna kashe mutane ba, su yi wayarin wuta ta kama duk arsa abin da a ciki, har mutane har dukiya. Likita ya kama hosge cikin mutane yana kashe mutane. Likitocinmu yanzu ka san iyaka wanda aka kashewa asibiti carelessly saboda ɗaya rashin ƙwarewa. Har inda aka gani an ƙware nan gare mu, in ka ta asibitocinmu, in ka ta inda ba nan ba, sai ka ga cewa har yanzu birkiɗa ta muka cikin ƙasa. So abin da shawara ta ga matasa gaskiya, mu tashi tsaye, su tashi tsaye su yi karatu na gaskiya, kuma hukumomi su ɗau matakai na lallai a tabbatar da an basa ta ansa. A can da demotion ba wani abu na buga makaranta ko repeating, amma yanzu har kusan an mance da wannan, saboda kowane uba ya kai yaro ne wasan ya kai ko babu daɗi sai yaro ne ya gama karatu, ko ya gane ko bai gane ba. Saboda kuma lokaci mai tsawo an ɗauki cewa takardar ɗaya da muhimmanci, in ka sani in baka sani ba, in kana takarda shi kenan za a anshe ta. To gaskiya matsalar sata ansa in ba a gyara ta ba, an ka inganta makarantun nan mu, to har abada ba mu ci gaba. Kuma shi yasa wannan ba wai amma inganta karatun ba, akwai matsala da za mu samu lokaci kila mu tattauna kan ta, abin da shi matsalar almajirci. Matsala ta babba wadda lallai tana buƙatar al'umma masu ruwa da tsaki na al'umma a zauna teburin shawara a ga yadda za a magance ta.
Mataimakin shugaban jami'ar jihar Sokoto kenan, Farfesa Tahiru Ahmad Sifawa. Babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Usman bin Fodiyo da ke garin Sifawa. Nuhu Abubakar Damboa daga nan Amhar TV nake muku fatan alkhairi.